Rahmatullah, suna na fi ba wanda aka fi sani da Official. A yau muna shahararrun wajen masu kaɗe-kaɗen nan da kuma waƙoƙin Hausa wayanda aka fi sani da waƙa dai a bakin mai ita ta fi daɗi. Duba da yadda mun kawo ziyara ga dangadan a ofis. Salamu alaikum. Don so ka gabatar da masu kallon mu sunanka.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdul Zero, makaɗi kuma mawaƙi a masana'antar fim na Kannywood.
To Malam Abdul Zero, wanda za a ce fitacce kenan a
Akwai fitattu ne suna nan.
A kai ma fitacce ne daga cikin masu waƙoƙin Hausa da kuma buga abu. Malam Abdul, wannan waƙoƙin kai kake kaɗa wannan waƙoƙin ko kuma a kai hawan waƙoƙin kake yi?
Eh to, mafi yawanci gaskiya waƙoƙi na nawa ne, ni nake yin su da kiɗa da waƙan da komai ni nake yi.
To Malam Abdul, wannan za ka iya tuna mana waƙar da ka fara kaɗa ta farko a waƙoƙinka?
Cap, ai waƙar da na fara yi waƙar biki ce gaskiya, waƙar aure ce kuma bikin wani malaminmu ne wanda shi yake ɗaukan mu mathematics lokacin muna secondary school. To lokacin auren shi a dalilin waƙar da na fara yi kenan. Waƙar biki ce.
To yadda na zo dai na tarar kana ta casa wani kiɗa wanda mu ma daga waje kafin mu samu mu shigo muka yi ta kwasar rawa da shoki a wannan guri. Shin wannan waƙa an sake ta ne ko kuma a ana nan dai kana haɗa ta ne?
A yanzu nake kiɗan ma.
Ok, idan kana yin kiɗan waƙa yana ɗaukar kamar kwanaki nawa?
Eh to, ya danganta da yanayin aiki. Wani lokaci ma rana ɗaya kakan iya kiɗa ka yi waƙan gaba ɗaya ka cire. So amma da yake duk lokacin da za ka yi aiki ana so ka samu natsuwa ka yi abu mai kyau. A yanayin yadda nake aikina ina raba waƙa da kiɗa kwana biyu. Yau zan fito na yi kiɗa ne, duk wani abun da ya danganci gyare-gyare da tsari da tacewa da komai na kiɗa zan yi na gama yau.
To
Washe gari sai in fito in ɗora waƙa.
Ok, duba da yadda ka shahara wajen wanda mutane da sun ji sauti za ka ji suna Abdul Zero.
Akwai shahara.
Abdul Zero.
Akwai shahara.
To amma za a ce uwa ka fiye son kai uwa, duba da yadda duk kiɗan da za a ji mai yaji ne mai zafi sai a ce Adam A Zango, Adam A Zango. Ko me dalilin da ya sa haka?
Eh to, ka san Adam A Zango, he is my role model. He is also my godfather, kuma shi ne a madadin kamar in ce dai ni dai shi ma ya shigo harkar. So ni mai gidana ne, duk wani abun da na koya na koya ne a ƙarƙashin alfarmarsa da kuma koyarwarsa.
To Abdul Zero, da ka shigo wannan harkar industry ko kuma harkar Kano, da kiɗan ka fara yi ko kuma a'a ka fara da waƙoƙi ne sai ka dawo kiɗa kuma?
Eh, asali ma gaskiya da rawa nake yi. Dan ko mafarkin zan iya kiɗa ma ban iya ba, amma ban yi ba, amma ina sha'awar yin kiɗa amma ban iya ba. Rawa na fara yi, daga rawa na fara waƙa, don waƙoƙin da na gaya ma na yi na farko farko duka zuwa na yi aka buga mun, aka mun kiɗa na biya na yi waƙa lokacin ban ma fara koyan kiɗa ba.
To Abdul Zero, yanzu za ka iya kwatanta mana adadin waƙoƙin da ka yi sun kai guda kaza haka da kuma wanda kai kiɗan kai waƙa ko kuma?
Eh gaskiya kiɗaɗuwan da na yi sun fi waƙoƙin da na yi yawa, saboda waƙoƙi iya nawa ne. Kiɗaɗuwa kuma akwai na mawaƙa daban daban, akwai na jama'a, wani zai zo kamar kiɗa, kiɗaɗuwa waye waye. To iya adadin kiɗaɗuwan da na yi gaskiya sun fi waƙoƙin da na yi yawa a duniya.
To Abdul, idan mun dawo baya kamar yadda muka yi ma tambaya, waƙoƙinka ka fi kiɗa wa Adam A Zango. Akwai manyan waƙan nan saka da suke tashi su ma su Ado Gwanja, su Hamisu Breaker, su ma kana musu kiɗan ko kuma a kai dai iya yanzu?
Eh to, suna ta ƙoƙarin da ya sa ni na yi, kuma na san iyawata bai kai a ce na yi ma waɗannan manya manyan mutanen da ka faɗa ba. Amma ina aiki da Hamisu Breaker, ina aiki da Ado Gwanja, ina aiki da Isa Ayagi, Garzali Miko, Umar M Sharif, Hussaini Danko. Wannan su ne mawaƙan da na fi ma kiɗa.
To a ciki kamar mun ma wata tambaya, a ciki wa ka fi jin daɗin ka kiɗa wa waƙa ko kuma kai mai aiki?
Eh to, mafi akasari duk wanda ka ga ya zo gurin Abdul Zero aiki, to shi ma ya yarda da iyawan shi gaskiya. Saboda ni duk waɗanda nake aiki da su ina jin daɗin waƙoƙinsu. Saboda dukkansu, misali kamar Ado, kaga shi in kana mara aiki ma yana gyara maka ma wasu abubuwa. Shi ma wannan wani ilimi ne daban wanda duk makaɗi yana buƙatar idea irin wannan. Idan kana aiki aka ji kayi abun da ba haka ba a ce gyara. To haka shi ma Hamisu Breaker. Shi kuma Isa Ayagi dama makaɗi ne already. In ka zo kana mai kiɗa kuna sharing idea ne. Yana kwatanta ma kana yi, shi ma yana yi. So dukkansu dai gaskiya ina jin daɗin aiki da su sosai sosai. Kuma dukkansu waƙoƙinsu yana mun daɗi. Kowa ina kunna waƙansa, ko wanda ni na yi kiɗa ko wanda ba ni na yi ba. Hasali ma na fi jin wanda ba ni na buga kiɗan ba.
Saboda in ji wani abun da zan ƙaru ni ma a ciki.
To a taƙaice, duba da yanayin lokacin mu, za ka iya gaya mana wacce waƙa ce ka fi so wadda ko kuma wanda kiɗa ne wanda kai ka ji ka fi son shi a ciki?
Eh, a waƙoƙina ko a na mawaƙan da nake ma aiki?
A waƙoƙinka da kai.
To, idan aka ce kai mawaƙi ne, ka duk abin da kake kana yi ne don jama'a. To dole ya zama ra'ayin mutane shine ra'ayinka dole. So idan zan bi haka, to waƙar da na fi so a waƙoƙina ita ce wata waƙa Sweetie, saboda ita ne mutane suka fi kwatanta ni da ita. Amma a kankin kaina akwai waƙoƙin da na fi so da na tabbatar sun fi Sweetin daɗi. To amma saboda ita ce waƙar da duk wanda ya san ka da ita ya san ka kuma da ita ake kwatanta ka, to dole na bi ra'ayin mutane tun da dan mutane nake.
Wasu mutane suna ƙara cewa kana zuwa Lagos kana yi wa masu 'yan Najeriya su Davido su Wizkid, haka ne ko?
A
Ai ka san daga waje.
Eh, ina zuwa koya ne, amma gaskiya bana jin na taɓa aiki da wani babban mawaƙi a cikin mawaƙan kudu, amma dai ina shiga cikinsu, ina ganin ya suke aiki, ina ƙara ɗaukan ilimi.
To da farko wannan da ka fara, makaranta ka shiga ka koya ko kuma a gani kai ana yi kawai kai ma dai ka tunda ka ce latsa-latsa ne abun kai ma?
Gaskiyar magana, ni kiɗa ba a makaranta na iya shi ba, amma daga baya da na iya abun da na iya, sai na gane abun yana buƙatar ilimi. Bayan ka iya shi haka, akwai buƙatar ka san me kake yi a ilimance. To sai na fara ina bin tutorial online, abubuwa a online na yi karatu na gaskiya akan music ma gaba ɗaya, ba kiɗa ba.
To mun ga kamar wa'annan sanduna, su ya ake sarrafa kiɗan da su? Za ka iya ɗan
Drumsticks, eh, wannan ana kiɗa da su ne a live, amma kuma ana aiki da su a studio su ma. Amma abin da ake aiki da su a studio ba mu kawo shi nan ba. Akwai wani abu ana ce mai Alesis Sample Pad Pro, drum set ne ɗan ƙarami, amma analog ne, electric ne, bai fi girman nan ba. So ana jona shi kamar yadda ake jona jita, ake jona keyboard, ana jona shi, shi ma zai ba da sound. In an yi connecting a kwamfuta, za ka buga shi live, sound zai shiga.
Za ka iya ɗan gwada mana wani koda ɗan gajeren kiɗa ne domin masu kallo su ga yadda ake ɗan haɗa wannan?
Ba matsala.
Bismillah.
Bari mu ɗauko. Ka san kiɗan ma kala-kala ne. So akwai wadda ka ce kwatantawa. To misali, wace waƙa ce ya kamata a ce mu?
Wadda dai za ta ɗan fi ma sauƙi ɗan gwadawa domin masu kallo su ga yadda ake yi.
Kowanne ma mai sauƙi ne.
To.
Malam Hafizu.
A wurinka ne mai yanzu ka haɗa mu da wannan, ai ka haɗa mu da aiki.
Ba wani aiki ba. Shi ne nan. Shi muka buga a nan. Akwai jita, wanda ita ma za ka ga channel ɗinta daban ne. Ita ma ana buga ta daban. Jita ne amma kuma akan keyboard.
Ok.
Eh, ana iya installing software wanda yake da abubuwa da suke da sound ɗin jita. A maimakon ka buga ta live, sai ka zo ka buga ta akan piano kamar yadda kake buga sound ɗinta yanzu a
To, yayi kyau sosai.
Yauwa.
To muna godiya sosai, duk da dai cewa mun yi mantuwa ba mu ji tarihin yadda kai makaranta ba da kuma irin yadda ka tsinkaya haka harkar industry. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah za mu ɗora domin kawo muku cikakken tarihin Abdul Zero, wanda aka fi sani da Zero. Kai sallama.
In aka ce zero ko wani zai ɗauka sifili kenan.
Ok.
Zero nan fa ba wai tana nufin zero ba ne na Eh, duk wanda mu a lokacin da muke yara akwai wani game da muke buga, Mortal Kombat.
Zero, eh.
So akwai wani game ne na faɗa. To akwai ni jarumin da na fi ɗauka shine Sub Zero. Sunan shi ne Sub Zero. To ni shine jarumin da nake ɗauka nake faɗa da shi. To da saboda yadda na ƙware da yanayin yadda yake faɗa yake waye, shine mutane suke kirana da sunan shi. Tun muna yara, tun primary school.
Sai abun ya zo ya bi ni kuma, to sai aka da ana ta cewa ma Zairo, Zairo, Zairo kawai.
To, in dai ji gyara ya zo, a daina zero ɗin nan, ya ake so a rinka faɗi?
Abdul Zairo ne a maimakon ZERO sai ya zama ZYRO.
Ok, Zairo. To, za mu so kai sallama da masu saurare, kuma akwai wani sako da kake so ka miƙa direct, to bismillah.
Eh, daga ƙarshe zan ce tun da mun gama daga farko, ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma shi wannan MD na wannan tashar kamfani, Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana. Wannan ma zumunci ne, kuma duk inda artist yake, ko mace ko namiji ko mawaƙi ko ɗan fim, babu abin da yake ƙara tallata mawaƙi sai irin wannan fira da ake zuwa a ɗanyi, saboda wani yana so ya ji history ka bai san ya zai yi ba. So kar ku manta da subscribing ɗin channel ɗin shi mai girma MD na wannan kamfani da yake ƙoƙarin yaɗa manufofinsa wajen ya ga ya nuna wa mutane me asalin wane, ya wane ya fara, ya wane yake waye. Muna tare da ku 100%, da ku muke takama. In mun yi sai kun yi muke jin daɗi, kuma sai kun mun yaba muke samun ƙarfin gwiwa.
To, muna godiya da wannan gudunmawa daga